الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ya kawo mu 11 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 hijirar manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris na shekarar miladiyar Annabi Isa ala nabina wa alihi wa alaihi salam na 2025. Insha Allah za mu fara dorawa daga zancen da ya shafi a risalatul huquq tukuna, kafin kuma mu faɗa gaba cikin tafsiranmu. A haƙƙin yau yana tajewa mahaƙura iyyatika bi milkin nikahi fa an ta'lama anna Allah ja'alaha sakanan wa mustarahan wa unsan wa waqiya, wa kadhalika kullu wahidin minkuma yajibu an yahmada Allah ala sahibihi wa ya'lama anna dhalika ni'matun minka minhu alayhi. وجب أن يحسن الصحبة نعمة الله ويكرمها ويرفق بها، وإن كان حقك عليها أغلظ وطاعتك بها ألزم فيما أحبت وكرهت ما لم تكن معصية، فإن لها حق الرحمة والمؤانسة. وموضع السكون إليها قضاء اللذة التي لا بد من قضائها، وذلك عظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. Imam Zainal Abidin tarjamar abinda muka karanta yana ta ne, amma haƙƙin abar kulawarka da mulkin da mallakar aure. Fa an ta'lama anna Allah ja'alaha sakanan wa mustarahan wa unsan wa waqiya. Kasancewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta sukuni, haka ne, sannan ya sanya ta wurin hutawarka, ya sanya ta abokiyar zama kuma kariya. Abu huɗu Imam Zainal Abidin ya faɗa. Wa kadhalika kullu wahidin minkuma, haka nan kowane ɗaya daga cikin ku, menene, kowane ɗaya daga cikin ku ya jibo ayyahmadallah ala sahibihi, ya wajaba ya gode wa Allah akan abokin zamansa. Wa ya'lama anna dhalika ni'matan minhu alayhi, wannan kuma ya kamata ya san cewa wannan din ni'imar aure da auratayya wata ni'ima ce akan shi daga Allah. Wajaba yi husna suhbata ni'matan lahi wa yukrimaha, da haka ya wajaba mutum ya kyautata suhubar ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala wadda ta kasance tare da shi, wa yukrimaha, ya kuma karrama wannan ni'ima ta Allah, wa yarfaqa biha, kuma ya tausaya wannan ni'ima ta Allah, ya sassauta mata. Wa in kana haqquka alaiha agla, duk da haƙƙinka kai miji akan mata ya fi kaushi, wa da'atuka biha alzam, kuma da'arka a wuyanta ya fi lizumtuwa, bima ahabbat wa karihat, kan abin da ta so da wanda ta ƙi, malam ta kun ma'asiyatan, matuƙar hakan bai zama to saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da haka fa inna laha haqqa ar-rahmatu wal mu'anasa, duk da haka tana da haƙƙin rahama, tausayawa, wal mu'anasa, da kuma ɗauke kaɗaici. Wa mawdi'us sukuni ilaiha, kuma kai ma ka zama mata wurin nasuwa, ta zamanto inda in ta ji ka ko in ta ji maganarka ko in ta ganka za ta samu nasuwa. Haka ne, sai ka zama mata mawdi'us sukuni ilaiha, haka ne, ka zama mata wurin hutawa.
Haka ne, qada'ul lazzati allati la budda min qada'iha, wurin biyar buƙatar da babu makawa a biyata. Kazalika azimun, wannan ko ba ƙaramin aiki ba ne, wannan babba ne. Wato wannan lamari ya kamata a san shi ba. Bara ko in ce a wasu shekarun baya mun yi magana dangane da wannan haƙi, kamar yanzu zai zama maimaitawa ne wasu za su gani. To amma na ɗaya, al'amarin ya cancanci a karanta shi fiye da ɗaya, biyu, uku, huɗu, ana maimaitawa, saboda dama ana karanta shi ne don wasilar aiki, don a yi aiki da shi da yake. Saboda haka a cikin maimaitawa akwai fa'ida, banda kuma a cikin maimaitawa shi mai maimaitawan kanshi yana fa'idantuwa, shi mai karatun kansa yana fa'idantuwa. Na farko ta fuskan faɗaɗar da kafarsa, na biyu kuma ta fuskar samun platform na magana da mutane da damar yin magana da mutane. Sannan a tare da maimaitawan kuma akwai kasancewa a wancan lokacin da muka yi magana mun kalli abubuwa ne waɗanda bana kuma ba su muke kallo. Wannan na ɗauki wani sharhi ne wanda nake ɗabbaka shi, bara kuma na yi ta shawagi tsakanin sharhohi guda uku zuwa huɗu. Wato a baya can bara ma na ɗauki wannan sharhin, amma na haɗa shi da wasu sharhohi, saboda haka nakan ɗauki ɓangare ɗaya ɓangare biyu. Amma bana wannan sharhin na fi haɗa hankali a kansa da yawa, kuma shi sharhi ne na lafuzza, don haka nan yana ma gogoce ma abin da yake bayyana. Sannan kuma akwai manzuri na fiqh wanda ta a babun aure har yanzu wannan babun ba mu zo shi ba a kowa. Ni dai a duk aikin tabligh da na yi da duk aikin karantarwa da na yi, musamman a abin da ya shafi furu'a a garuruwa da yawa, wala Allah tsalle-tsalle muka dinga yi. In kaga an yi magana aure akan tsallake ba a isa wannan babu, har yanzu ba a isa ba. Inda muke bi step by step, step by step, ɗaya bayan ɗaya, daki daki, Zariya a cikin littafi wanda yake kuma littafi ne na dirasa, to har yanzu kuma ba mu iso babu aure ba. Haka ne, hatta a Kaduna inda muka karanta Muntakhabul Ahkam, zaka ga Muntakhabul Ahkam babu mu'amala a cikinsa, iyaka babu ibadat, babu mu'amala. Haka ne, to saboda haka har yanzu ba mu iso babu aure. Kuma babu auren nan da ahkamul aulad da sauransu, a gaskiya fi sabilillahi mubtala ne. Saboda na imani mutane da yawa ranar lahira za su shiga wuta tare da cewa ba su yi aikin da zai saba ma ya kai, ba su yi aikin da zai kai su wuta ba, amma haƙoƙin iyalinsu za su kai su wuta. Mutane da dama za su shiga wuta saboda haƙoƙin iyalinsu. Mutane da yawa za su tar in dai ba sun iyalin nasu sun yarda musu da haƙoƙinsu, sun yafe musu ba. A haƙiƙa ana tauye haƙƙin mata a arewacin Najeriya. A haƙiƙa ana tauye haƙƙin ƴan uwa mata a arewacin Najeriya, wanda kuma ya wajaba ya kuma kamata ya zama an kula sosai. Don haka ne nake ganin cewa wani abun ana yin shi da cikin jahilci, kawai al'ada ta zo da shi, da haka nan ɗauki al'ada. Mai addini ya ce, addini kuma ya yi karo da wannan al'ada. Saboda haka abin da addini ya karanta shi ya fi cancanta mai addini ya ɗabbaka. So cikin maimaitawan akwai wannan, akwai ƙarin allaruwan zuciya, akwai waɗanda ba su samu damar sauraron mu ba bara su saurare mu bana, akwai waɗannan fa'idoji. Na san an taɓa broadcasting ma haƙoƙin a Radio Kaduna, a wasu FM kamar FM na radio ko AM ne, kamar Nagarta ko sun sa ko an kai. To akwai kuma wasu wanda muke sa a Ramadan, yanzu ma wannan ma da muke yin shi ana sawa. To saboda haka nan zai zama to da fa'ida insha Allah. Min khilal hadha an-nas, a cikin sharhi yake, يشرع الإمام زين العابدين سلام الله عليه في الحديث عن القسم الرابع من أقسام الحقوق. Idan muka ɗauki haƙƙun nafs wanda ya yake haƙƙullah, haka ne, wa haƙƙun nafs, sannan muka majmu'a ta haƙƙi na ɗaya ke da abubuwan da suka biyo bayan haƙƙoƙi. Sai kuma muka ɗauki huququl jawarih da abubuwan da suka jimace su na haƙƙoƙi. Sannan akwai huququl a'mal wanda har zuwa jiya mun yi magana akan haƙƙin sadaka. Na ma haƙƙin hadaya an jinkirta, wasu suna sashi a ƙarƙashin mene, a ƙarƙashin haƙƙin ayyuka, saboda hadaya ma yana cikin ayyuka. Wasu kuma suna barin shi su kai shi wani babu.
To sannan kuma samfari ne ma mai dinga bada. In ba da haka ba za ka iya da cewa hajji fa, zakka fa da sauransu ba cikin risalatul huquq. Amma yana ɗaukan wasu ne, hatta gaban ma ya ɗauki ƙwaya shida ne. Ya magana a kansu. Ƙwaya shida zuwa bakwai. Ya magana a kan waɗannan haƙoƙin. A sau haƙoƙin mutum sun wuce haka, amma waɗannan su ake kira sarakunan gabbai. Za ka ga malaman akhlaq da malaman gyaran zuciya suna ƙoƙari ko da yaushe su yi tarkizi da haɗa hankalinsu akan waɗannan haƙoƙin da unwanin cewa waɗannan haƙoƙin su ne sarakunan haƙoƙi. Idan mutum ya kiyaye su, sauran za su yi sauƙi kiyayewa. A wazuzzuka da ake yau da gobe da karatuttuka da ake yau da gobe, insha Allah za a samu wannan. Wa awwal hadhihi al farkon waɗannan haƙoƙi, sannan huququl ghaib. Wasu sun ce huququl ghaib ɗin nan ya shafi mene? Ya shafi mata, miji, uba, ɗa, malami da ɗalibi. Su ne manya-manyan guda shida. To sannan kuma sai ya zo huququn nas. To a huququn nas yana da yawa, kuma muna zan duk mu karanta su insha Allah. So mun ɗauki wancan samfar.